Kuma kamar da ake gani a hannun dama na iya tare da Hajiya Madina a Gurumaɗa. Kun san wasu suna su ce to Allah fidda ke dama ja Allah fidda ke, to Allah zai fidda ke kam, saboda na zo ne in ji ni ƙarin bayani in ga yan kallo. Akwai kuma magana mai tasiri wanda zai ji wannan magana in ta gaya mun wanda zai ji. Hajiya, barka da kasance da ke.
Barka ka dai.
Ko ga muke fara faɗuwa ne ke ma irin da 'yan dambe. To ki ga masoyanki dan Gurmaɗa da sauran abin jama'a.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina gaida kowa da kowa gaisuwa irin ta addinin musulunci. Ina gaida 'yan uwana Gurumaɗa, 'yan uwana Jamus, 'yan uwana Kudawa. Ina gaida kowa da kowa, alheri Allah kai mu kowa.
Wasu ba su taɓa ganin ki ba a kafan media. Ki ga wasu cikakken sunan ki, daga ina kika yi takanas ta Kano don kin nuna cewa eh lalle ki cikakken Gurmaɗa ce.
To sunana Hajiya Hafsat, suna kira na ta Madina, su suka samun ta Madina na 'yan Nigeria, amma sunana Hafsat Hafsatu.
Na'am.
Daga Niamey nake, Niger.
Kuma kika zaɓi Gurmaɗa.
Ƙwarai ko, na zaɓi Gurmaɗa.
Hajiya Hafsat, me ya ja ra'ayinki ga Jamawa ana ce musu ya ɓata ƙasa iyayen dambe, ga Kudawa iyalan Jafaru Kura, kika tsinci kanki a Gurmaɗa, me ya ja wannan ya ja ra'ayinki ko wani ɗan wasa, me kai me sirrin na zaman ki a Gurmaɗa?
Wallahi Bahago Mai Takwasara.
Bannan da yake ne ko kawai shi ne ina so ki ga kallon nan Bahago, irin Bahago na kallo tashi hankali. Bahago Mai Takwasara bannan da yake ta ko ban labari bayan kallo labari.
To ni dai a YouTube dai na fara ganin damben shi gaskiya. A YouTube na fara ganin damben shi, ban ni ban ma san dambe ba ma lokacin nan. Ban ma san dambe ba. Haka dai ina daddanna waya ta haka, wataran sai na ga an rubuta dambe, na ga kamar mutane na bugayya hakan ga.
faɗa
Sai na ce kom da yake ni kaga ni Bahausa ce kenan, na san al'adun gargajiya kuma Niger lokacin ana yin dambe. Lokacin Niger ana yin dambe, amma yanzu an hana. Saboda irin wannan jima juna da ake yi, wani menene, wani yana ma mutuwa. Ka gane. To Niger wannan an hana, ba a yin shi. Yanzu da na gani sai na diba, na ga datkin. Na ga wanga bai daɗe ba. Sai na ce a wanga har yanzu ana yin shi. Na ce ina ne Eh, na ga sabon wasa ne, na ce kenan har yanzu akwai inda ake yin shi.
na sabon wasa ne.
Kuma na ga ba Niger ba ne, na diba nan sai na ga Najeriya ne. Na ce a okay, su har yanzu suna dambe. To kaga da yake ina son Niger ana kokowa. Don ina son harkar duk wani wrestling, wani abun ga ka gane ina yana wasannin gargajiya yana birge ni. Yana birge ni, ina kallo. Sai na shiga ina kallo. Na danna ina kallo, ina kallo, sai kuma wanda Allah ya sa wanda na fara gani a YouTube shine damben Bahago Mai Takwasara da damben Ebola na mota da aka yi nan ga daidai.
To yau da tambayar da nake so in kina. Hajiya Hafsa, wani damba ta gani wanda ya burge ta, Bahagon aka buge ko shi ya buge? Lalle a gaban aka damben Bahagon tun wanda ya fara buge shi ya buge shi Ebola ɗin da wanda aka yi ta zama babu kisa. To bari mu ji daga nan kawai kika ji kin fara son dambe. Tambaya kika ji cewa wannan dan wani ɓangare ne ko kawai da kin ji ko kina son shi ne kafin ma ki san wani ɓangare ke
Wallahi wallahi kawai ne ina son shi kafin, saboda mini na kalli damben na ga yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, aka ce mota aka sa musu. Ni ban san ka'idodin dambe fa a lokacin. Ni dai na kalla, na kalla, na kalla, kuma na ga yayi ƙoƙari, kuma na ga kayan a fara damba an ce wanda ya gaji, wanda ya bai iya shi za a ba ma mota.
Eh, wanda ya ji bai iya an fitar da shi.
Eh, wanda ya bai iya an fitar da shi za a ba abokin damben shi mota. Na ga sun buga, sun buga, sun buga, gaskiya Bahago yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, saboda Ebola daga baya ma ya kasa.
Kin ga cewa Bahago yaro ne akan shi, shi kuma wancan babba ne.
Aha, wancan da a lokacin ban sani ba, amma a huska ina gane da Ebola ya latti zantaka kan shi ko. Me a lokacin ban gane ba da Ebola babban dan ne, babban dan dambe ne akan Bahago Mai Takwasara. Sai daga baya duka da nan ta kallo dai na gaggane komi da komi. Yanzu ai na gane komi shekara 3 ba
yau. A dama a an gana aikin gane daga shi ma kina zama, kina so ki zama uwar Gurmaɗa ma su dole.
Na zama uwar Gurmaɗa.
To shine magana ce.
Dan yau za a min naɗin sarauta. Sarauta sarauniyar Gurmaɗa ta Afirka gaba ɗaya. Yau za a min naɗi a nan daidai.
Aiko Jikin ku zai gaya muku yan Gurmaɗa tana wajen arewata wasar ci yatsa akan ku suke da.
insha Allah.
Daga lokacin da aka fara wani Haji Hassan ya saki farin ciki Bahago Mai Takwasara. To dole fa daga baya an zo ana buge Bahago Mai Takwasara yana bugewa. Kuma kowane ɗan dambe ne, tsarin kowane ɗan dambe ne da
Ban ida maka ba zan abin ga da shi da Ebola. Yanzu naga Bahago yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari, yayi ƙoƙari. Ebola ya kasa. Kenan naga inda ka'ida shi abu an yi shi cikin tsari haka ne kenan.
Da yarjejeniya.
Eh, kenan ya kamata a yi Aha, ya kamata a bashi mota, a yi magana da aka waɗi a yi ta, ko ba haka nan ba ne?
a bashi mota.
Sai naga ba a bashi mota, abun ya zo da rigima da mi da ne. Na ƙara shiga kuma naga har da wani da yamma sun zo da yamma, ba shi Ebola ya zo, Bahago ya zo, maimakon kuma a maida su.
A dawo dan ban.
Yanda naga na garkuwar da Ali Kanan Bello.
Da
Sai na ga ba a maida su, aka ce an raba musu mota. Ka gani, sai na ce a, na ce wanga yayi ƙoƙari, kuma ga abin da aka ce, kuma ba a bashi ba mota. Na ce to ya, I must support him.
Me ya faru? Ga mu me ya faru daga nan?
Ah?
Kina
Kawai daga nan nace I must support him.
Eh.
Eh.
Kika gane cewa nan kike, nan ne ya kamata.
Kawai nan ne ya kamata, saboda na ga jarumi ne.
Gaskiya. Daga nan kika gane cewa to wannan gurin, to a ce kenan Hajiya Hafsa a lokacin ko da ba kuɗi ne shi dake so shi ne ba.
Ko ma menene, ko ba kude ne ko Jamus ne ko menene, shi dai nike so. Tunda ni wallahi a lokacin ni ban san wani ɓangare ba, ban san Jamus ba, ban san kai ba ma san ko akwai Jamus ko akwai kudu ko akwai Ni dai yan dambe dai ne na.
Ko dan dambe kika
Ni kenan ni furmuwar hakan ga kamar ma group guda ne, sai a ɗauko wanga da wanga.
A haɗa su.
Ni ban san ko ɓangare ɓangare ne ba.
Yanzu kin gane akwai bambanci kuma daga lokacin.
A yanzu na gane komai wallahi.
Yau, a lokacin Daga wancan lokacin da ce kin gane akwai bambanci, duka zo kika gane cewa a iya yaƙin da aka yi biki gane cewa an zo wani lokaci ba, kila ki za a ce kin ga gurin haɗa nan da kike son su, kila akwai ba su da jarumai a cikin su wancan ɓangare, ko da kika tafiya kin gane cewa eh lallai kun fi ko sun fi kwayon jarumai, haka ke gani?
Eh mana, daga baya da na fara gane, ina kallo ina kallo, na ce a lallai.
Sun fi kwayon jarumai.
A wallahi.
Ba a buge sai a lokacin.
Ana buge su, amma wallahi suna da jarantaka, sun yi jarantaka. Na fara shin tarihin su Bahagon Dutsen Mari, su Sani Dan Gurin Ma da Mariganya, su wa da wane ne dai jarumai dai ga sunan. Na fara ganin su Garkuwa, na fara kallon damban Garkuwacin da Garkuwa Garkuwa. Na ce a masha Allah, Gurin Ma da wata barakallahu, masha Allah, su Dogo Mai Takwasara, su Bahagon Zayan, duk dai ga sunan kuma duk jarumai. A na ce nan ne gidana, Gurin Ma da gida.
Wani ya taɓa miki tayin Hajiya Hafsa ki dawo kila Jamus ko Kudu, kila a wani ya ce kai wannan an taɓa ƙoƙarin a jawo ra'ayinki ko ba wannan ba, ko kuma wani ya taɓa yin kisa daga cikin Kudu ko kuma Jamus yi wani kisan ki gane cewa kai wannan ma jarumi ne, kila da ba hawa Mai Takwasa da shi zan kuma ɓangaren da saboda shi, an taɓa?
Ko so guda wallahi, wallahi ko so guda. Kuma ka san shi so inda zuciyarka ta riga ta tai, to babu abin da zai canza maka wannan ra'ayin. Ni yanzu ko Allah ya sa duk sahiya Kudawa da Jamawa kullun su suke kisa, su suke kisa. Wallahi rayu ban iya kai Soyayyan nan can.
Ra'ayi. Kawai a
Kawai Gurmaɗa ne, Gurmaɗa sak.
Kila an yi wani kisa wa aka yi wa Gurmaɗa wanda za a iya cewa saboda sanda yake musu kila ya taɓa hana ki bacci ko ya sa ki damuwa, kika cewa wani kisa ne wannan wanda aka yi a lokacin daga tsawon lokacin da kika fara kallon dambe, kika fara sa soyayya Gurmaɗa a zuciyarki, kamar yadda ce ana buge kowane ɓangare, wani kisa ne wanda aka yi wa Gurmaɗa wanda suka tada hankalin Hajiya Hafsa?
Wallahi ni kisa guda ne wanda har yau yana bata mini rai. A lokacin ban cikin Gurmaɗa, ban ma san a lokacin ban ma taɓa ma kallon dambe ba gaskiya.
Wani kisa ne?
Daga baya ne da na ta ganin su a YouTube. Wallahi kisan da ɗan Alan Arewa yamma Garkuwar Cindo. Ban san a Katsina ne ko ina ne dai, ban sani ba.
Me ya bata miki rai a ciki? Saboda garkuwancin da aka buge ko tsarin kisan ne?
A tsarin kisan ne yanda ai Allah ne fi da garkuwa da ya mutu.
To shi
Wannan irin kisan nan. Ni gaskiya na taɓa ganin ma ni irin wannan kisa ba.
To yanzu
Yana halba kawa kamar yana hidda rai.
Yanzu bai kina ƙara nuna jama'a sun yi ƙoƙari kenan, ba sun yi jarumta.
A ni ban san irin wannan jarumta wannan ta hidda rai. Ban san irin wannan jarumta.
To amma
A na so a dawa dai a tashi gaskiya, in Jamawa ne, in Bakude ne, in Gurma ne, na so dai mutum ya dawa ya tashi. Wannan ina amfani shi.
ba a ai Ba haka wani ai kamar tuntube ko na fi so aka buge ka har a gama zagayawa saboda ka tada rigima. Eh, an gama zagayawa sannan sai a dawo sai gane cewa eh ashe wani abu ya faru.
Eh wallahi a wannan Jamawa ne kamata, amma haka su ne hitinanni, su ne hitinanni. In an buge su sai wada, su ne kamata a ida zagaya, sai ida zagaya sai su wani lahiya dan su yi hitina.
Ko wannan dambe ko Amma kin gane cewa A'a, kin
Amma wasu daga an buge su, in dai wasu ba za su yi tsaye, to sai wada yanzu su bi abokin da su da gudu.
Ke kika Hajiya Hafsa ta faɗa ba, Abubakar Adam ya faɗa ba.
da wada da wada. Shi ya tambaye ni.
Ki gane cewa kin taɓa ganin cewa a irin wannan tsarin damben da ake yi cewa ki tsakanin Kudu, tsakanin Gurmaɗa, tsakanin su Jamawan da ake ganin cewa akwai wanda ke ganin cewa an taɓa taka wani dambe wanda ya shiga cewa wannan ya kawo ba sa'an shi ba ne ba, abin nan bai ba, amma kuma cikin ikon Allah sai ya ganin cewa da ke abin iyawa ne ko sa'a ne, sai shi ga an buge. Akwai wasan da aka taɓa haɗawa da ya fara kallon muke ganin cewa kai wannan wasan kin gaban ki ya faɗi, kin riga kin fada rai, amma kuma kwatsam sai kin ga wasan wanda bai tani shi zai ci wasan ba sai ci shi. Kin gane abin da ke magana? Ila wasan an haɗa, kina ganin cewa ila haɗa Bahagon Zayyanu misali, haɗa shi da Ali Kanin Bello misali ne.
Eh, akwai.
An taɓa irin wannan wasan Wani irin wasan wani wa kika taɓa buga wani?
Kwarai ko akwai. Bahagon Zayan da Alasan. Kadiba kaga Alasan, masha Allah, garɗe ɗi ƙato da shi. A Bahagon Zayan ɗin kai da
Na san me yasa kike ce garɗe ne, ya gintse Mai Takwasara, shi yasa da a jama'a za su saboda ya gintse Mai Takwasara
Ya girɗe Mai Takwasara, ai ba a gurba zancen Bahagon Mai Takwasara, ai Bahagon Zayan ma ya girɗe mu da shi.
Ko?
Eh, kisa huɗu ba ko guda.
To mun dai Ni ba su nisa gurin suke cewa huɗu hudun nan ba, na dai ji shi ma Bahagon Zayyanu ya gaya mun ya ce huɗu ne.
Shi da Bahagon Zayyanu.
Ya faɗi tun wannan ma yake bai fara da wanda ya guda biyu. Na san guda biyu da aka yi a gaba na, ina nan aka yi duk wannan, na shaida.
Wani gari?
Eh, a Kano.
A Kano.
Eh.
To.
Duk na san na Kano ɗin nan. Ban miki gadawa ba, ban ce ba hudun ba. Amma yanzu kin ce a wannan damar da aka taka gaban ki
Na Katsina ba a yi gaban ka ba.
A'a, ba na nan ina ga.
To ina gaya maka.
To ni tsaya, na yarda kisa an kisa huɗu. Kuma zan tambayi Alasan kamar yadda muka zauna haka za mu zauna Alasan ya ansa wannan kisan. Ni da ma na ce an ja barki ji wani abu. Duk inda mun da ya san bai yi ƙoƙari ba, kai ya matso, in ya matso da yana tuna mai wannan bacin, yana bata mai cewa kai ne fa aka suma a waje kaza. Ni da ba su mun ne mu ɗauka ga duniya an sumar da kai. Kin gane abin da ke mana a lokacin kenan an taba sumar da Bahau ai wato an taka din da shi Bahagon Zayyanu da Alasan gaban ki ya fara kina tunanin cewa ila kawo naku kenan, sai gashi kuka yi sa'a kenan.
Eh, gaskiya, wallahi gaskiya, fi sabilillah, balle damban su na Kano wannan. Damban su na Kano. Wallahi ban yi tunanin Bahagon Zayyanu.
Bayan kin gane cewa yanzu kun yi nasara, kin ci riba, zan iya cewa kun shirya, kuma yanzu kin ganin cewa wannan kisa-kashin da aka yi wa Alasan ya wanke muku baƙin cikin da Alasan ya sa muku a gurin waɗanda buge Mai Takwasara.
Nan baƙin ciki na ya samu. Kawai dai ya buge Mai Takwasara shi ya cire mu gurma da kai komi. Wallahi bai muna baƙin cikin komi ba.
Ya buge?
A'a, wallahi.
Ba shi kaɗai mutumin da ya buga ko ina kawo su Mai Takwasara saboda yana daga cikin wanda
Ya buge, an buge shi. Bahagon Mai Takwasara kisa biyu mishi, bai buge Bahago ko so guda ba. Dan ya ji ma haushin ma kisan da Bahagon Mai Takwasara ya mishi. Ya bi Bahagon Mai Takwasara bayan hili da gudu ya buge shi. Da aka tambaye shi ya ce ai azu shi cikin damba ne.
Eh, to a gaskiya to ai kuma zai iya faruwa. Ni ban ma ila cikin damba.
Saboda ya shi zahin kisa ne wala.
Wani kisa ne wanda kike ganin cewa kun yi wanda har yanzu ba ga Alasan wanda za a iya cewa a Hajiya ta Madina in kika zauna wannan kisan ko kisa aka yi muku yana faranta miki da kina tuna, in kin tuna wannan sai ya goge miki wancan bacin ran da aka samu ko wani kisa ne wanda kuka yi a wannan shekara, kira mun kamar ɗaya ko biyu ko uku, kisan wadawa.
Kisan Bahago Mai Takwasara wanda yamma dan Alin Arewa a nan daidai.
Ɗaya.
Da kisan shi da yamma Alasan a Katsina.
Biyu.
Wannan kisa na ji daɗin shi sosai.
Biyu.
Da kisa nawa kace in baka?
Duk wanda kika in bin ma sun isa haka, naji kina sa wannan a cikin ka'ida wanda zai faranta miki rai, kisan da ke faranta miki rai kenan wannan.
Da kisan da Bahago Alkansila yamma Bahago 'yan sanda a Katsina.
Bahago Alkan ai Bahago 'yan sanda wani kika wannan.
Bahago Alkansila babba.
Eh, na sani babba, iya wa Bahago 'yan sanda. Wannan na
Kuma da kisan da Bahago Mai Takwasara yamma kuma Bahagon me ake cewa Alasan Garko Bahago 'yan sanda, da shi da mai gidan shi Bahago Alkansila, da shi da mai gidan shi Bahago 'yan sanda duka a Kano.
Duk wannan ya burge ki?
Kwarai ku, shekaran rana guda ko in
To wannan ba wasu su ce saboda kila Bahagon 'yan sanda shi ma ya wahal da garkwacin da matuƙa, illa ce wannan haushin ne saboda haka ne.
To ni ka san tunda na shigo harkar dambe, gaskiya ni ban taɓa ganin damben damben garkuwa da Bahago 'yan sanda ba.
Okay, lokacin ba sun daina Eh, lokacin sun daina wannan.
Kenan ni ban iya cewa.
Me yake gani ya kamata a yi a dambe, harkar dambe, ko ila a gurin waɗan ko na ɓangare wanda in aka yi shi damben zai fi yanda yake yanzu?
Wallahi Abubakar, ka san yanzu ana jira na. Akwai magana da yawa na gaya maka.
To ga mai cikin minti 3 kafin mu tashi.
Abubakar, akwai tsari da yawa da ya kamata a sa.
Kamar wanne da
Ka gane, yanzu kamar wane ne nan ma shawara na ce ya kamata a yi meeting. Kaga yanzu irin wanga haka harkar wannan, in an buge mutum ka tashi ka bugi dan uwanka, ana faɗa a ba wanga punishment haka, a ba wanga.
Saba dokokin da ke.
Eh, ya kamata a sa tsari. In an sa tsari abu zai yi kyau. Menene kuma tsarin da ya kamata a sa? Ya kamata mu zamna da shugabannin Gurumada, shugabannin Jamus, shugabannin kudu, da masu gidajen dambe da 'yan dambe. Wannan babban meeting ne kamata haɗa duk inda ɗan dambe yake, ko na daji ne ya zo. Masu gidajen dambe duk inda suke, da Allah su zo duka a haɗu, a samu wani gari a yi gangami, rana kaza za a yi haka, duk inda ɗan dambe yake ya zo, saboda kawai wani ya ce shi bai ji ba. A yi magana gaban kowa, a samu babban wuri a yi taro na kwana 2 biyu ma ya isa. Ka gane, Abubakar?
Zan ɗora daga inda kika tsaya saboda lokaci.
Eh.
Kulle min da godiya ga waɗanda suka zo wannan taro naki da kuma saƙonki ga 'yan gurin waɗanda haɗa kuke wannan girmamawa da aka yi.
Wallahi na gode, na gode, na gode sosai, na gode sosai. Ina ma kowa godiya, ina ma kowa fata alheri, kuma yadda kowa ya zo lahiya, ina roƙon Allah Ubangiji, Allah sarkin sarauta, Allah mai da kowa lahiya gidan shi. Mu dukkan mu da muka zo, Allah mai da mu gida lahiya. Ina ma kowa fata alheri, kuma na gode, na gode, na gode mu Kudawa, na gode mu Jamus, na gode mu Kurma. Wallahi sun yi mini komi, sun yi mini wallahi.
Muna godiya masu kallon mu, muna godiya masu kallon mu. A hira ta gaba insha Allah zan yi ƙoƙarin ga cewa na siyo Hajiya Hafsa ta koma kudu, a ta bar gurin ma ɗin tukuna, ita ta je inda ake ji a can.
A to dama kudu ma ai gida ne.
Can ma gida ne? In ma to maja, Hajiya tana maja.
A wallahi.
To a madadin ta suna Abubakar.
Naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba, mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da fada, yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.